To jama'a, barkamu da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kusan mutane 60 sun hallaka a wani harin makami mai guba da ake zargin an kai a wani garin da ke hannun 'yan tawaye a Siriya. Ɗaruruwan jama'a sun yi zanga-zanga a Abuja suna neman a janye dakatawar da aka yi wa Sanata Ali Ndume. Duk da cewa wannan matashin ɗan Kenya ya zagaye duniya yana rawa, ya ce ba zai taɓa manta asalinsa ba. A Siriya akalla mutane 58 sun hallaka, wasu fiye da haka kuma sun jikata a wani harin da ake zargin an kai da makamai masu guba a Idlib. Masu bincike kan laifukan yaƙi na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sun soma gudanar da bincike. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da harin. A wannan rahoton na Haruna Shehu Marabar Jos, wasu hotunan ba su da kyan gani.
Bai mutu ba, sai dai yana numfashi ne da ƙyar. A kusa da shi kuma wasu yaran ne da na'urar taimaka musu yin numfashi. Dukansu sun shaƙi iskar gas mai guba. Wasu hotunan da ba su nunuwa saboda muninsu sun nuna masu kashe gobara a Khan Shaykhun suna yi wa yara da manya feshin magani a inda suka faɗi.
Ɗana ya mutu da yaran maƙwabtana da 'yata duk sun mutu.
Dukkansu sun jikkata, wasu sun mutu. Akwai mutane da yawa da numfashinsu ya ɗauke. Mun kasa shiga cikin birnin saboda yawan lugudan wuta.
Gaba ɗayan wannan waje a arewa maso yammacin Siriya, tunga ta ƙarshe ta 'yan tawaye, ya sha lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa daga sojojin gwamnati. An san cewa gwamnatin Assad tana da makamai masu guba, kuma a 2013 an ɗora mata laifin hari da sinadari mai guba da aka kai a Guta. Sakamakon matsin lamba kuma a 2014 gwamnatin ta miƙa makaman nata masu guba ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai daga baya wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu shaidar yin amfani da makami mai guba a wasu hare-hare da aka kai a Idlib a 2014 da 2015. Masu goyon bayan gwamnati sun ɗora alhakin harin na yau akan 'yan tawaye. Sai dai jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya bai nuna ya gamsu da hakan ba.
Abin da muka gano shine hari ne da sinadarin gas mai guba da aka jefa ta sama. Za mu ci gaba da nazari akan duk da ke da ƙarfin aikata hakan don gano abin da ya faru.
Tuni aka fara tattara shaida a asibitoci inda ake yi wa mutanen da suka shaƙi gubar magani, amma ana gani ƙarara an aikata laifin yaƙi. Dokar ƙasa da ƙasa ta haramta amfani da makami mai ɗauke da gas mai guba a duniya. Ana gani kuma an sake karya wannan doka a Siriya a yau.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan harin na Idlib da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun taru yau a gaban Majalisar Dokokin Najeriya a Abuja suna neman a janye dakatarwar da aka yi wa Sanata Ali Ndume. A makon jiya ne Majalisar Dattawa ta dakatar da shi na tsawon watanni 6 bayan ya zargi shugaban majalisar Sanata Bukola Saraki da kuma Sanata Dino Melaye da aikata ba daidai ba. To Abdulwasiyu Hassan ya ga zanga-zangar, ga kuma rahotonsa.
Da Sanato Muhammad
Ali Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi tattaki daga dandalin Unity Fountain da ke Abuja zuwa ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya domin nuna rashin jin daɗin su game da dakatar da Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar jihar Borno ta Kudu wanda majalisar ta yi na wata 6.
Mun zo ne mu miƙa saƙonmu ga 'yan majalisar dattawa cewa ba mu amince ba, ba mu yadda ba, ba mu goyi bayan dakatar da sanatanmu, wato Sanato Ali Muhammad Ndume, na wata 6 ba. Domin shi ne wakilinmu. Dukkan Southern Borno akwai local government guda 9 shi ke wakiltar.
Mutane suna cewa kamar ko an ba kuɗi ne ku zo ku ɗan tada jijiyar wuya nan?
Li'ilafi Kureshi gani na dai ka san ni ba wanda zai bani kuɗi a Najeriya gaba ɗaya ba ma Ndume ba. Ra'ayi ne na mata da mazan ga kudancin Borno.
Sanata Binta Garba 'yar majalisar dattawan Najeriya ce kuma ta yi bayani ga masu zanga-zangar da suka hallara a ƙofar majalisar.
Wannan maganar da aka yi nan, Allah ya yarda Ndume zai koma kujerarsa.
Babu tabbacin ko zanga-zangar da suka gudanar yau za ta yi tasiri kan makomar Sanata Ali Ndume, ganin cewa ko a jiya ma shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki ya ce ba shi da ikon mayar da sanatan majalisar. Abdulwasiu Hassan, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kawo yanzu mutane 14 ne aka tabbatar sun hallaka a harin da aka kai a wasu tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa a birnin St. Petersburg na Rasha. An bayyana sunan mutumin da ake zargi wanda shi ma ya hallaka, wato Akbarzhon Jalilov. An haife shi a Kyrgyzstan amma yana da takardun zama ɗan ƙasar Rasha. Shugaban Afirka ta Kudu na ƙara fuskantar matsin yayi murabus bayan wani babban garan bawul da ya yi wa majalisar ministocinsa. Babbar ƙungiyar kwadagon ƙasar COSATU, babbar abokiyar ƙawancen jam'iyyar ANC, ta ce a yanzu ba ta jin cewa Jacob Zuma shine wanda ya dace ya shugabanci ƙasar. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano manyan ramuka 13 tun daga watan jiya, inda aka binne jama'a a yankin Kasai na tsakiyar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mutane akalla 400 ne suka hallaka a faɗa tsakanin sojojin Congon da wata ƙungiyar tawaye. A unguwanni Yakubayi a Kenya ba safai ake samun masu rawar bali ba. To sai dai an tsinci dami a kala yayin da aka gano Joel Kiyoko a Nairobi wanda ke rawar ta bale. An tura shi Amurka don ya samu horo, kuma a yanzu an gayyace shi don ya yi takarar shiga makarantar koyon rawar balin ta Ingila. To sai dai duk da wannan ɗaukaka, Joel ɗin ya ce ba zai manta baya ba.
3 years ago, I started ballet here.
Shekaru 3 da suka wuce ne na fara rawar bale a wannan makarantar. Wata ce mai suna Annabel ta kawo rawar. Ta zo nan tana neman 'yan rawa. A nan ne na samu shiga bayan an gwada ni.
My name is Joel Kioko.
Sunana Joel Kioko, ɗan rawar bale.
At first, I didn't understand.
Da farko ban gane yaya rawar bale take ba. A don haka na tambaye shi, ko kana son rawa a matsayin sana'a ne?
As a career.
My friends sometimes just teased me.
A wasu lokuta abokaina na tsokana ta, hakan kuma yana kashe mun gwiwa, sai dai ban cika sauraron su ba.
When you hear ballet,
Idan ka ji an ce bale, abin da zai zo maka rai shine mata sanye da ɗan ƙaramin buje ko matsatsen wando, amma baya ga haka akwai aiki sosai.
When we were told to prepare them, they were
Lokacin da aka ce mana mu shirya su saboda za su yi tafiya zuwa Amurka, lokacin ne na fara cewa lallai abin da gaske ne.
South Carolina Ballet called.
An gayyaci malamarmu wajen rawar bale a South Carolina, sai ta ce mana za mu je Amurka. Ni da na fito daga ƙauye, gashi zan je Amurka. Nan da shekaru 10, ina fatan idan komai ya yi kyau, zan koma in buɗe masana'antar rawa, inda zan ɗauki yara daga gararamba a unguwanni, in koya musu rawa, in nuna musu ban manta da inda na taso ba.
Boy from here who actually does something.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa huɗu a Premier League: Burnley da Stoke, Watford da West Brom, sannan Sunderland da Leicester. Manchester United kuma tana fafatawa ne da Everton. Manyan ta shiga da kafar dama saboda 'yan wasanta da aka dakatar, Ander Herrera da Zlatan Ibrahimovic, sun dawo. Yanzu haka Burnley na da ci ɗaya, Stoke kuma tana nema. James Kwesi Appiah ya zama kociyan 'yan wasan ƙwallon ƙafar Ghana na Black Stars. Ƙungiyar ƙwallon Ghana ta tabbatar cewa zai sami kwantaragin shekara 2 kuma zai kama aiki ran 1 ga watan Mayu mai zuwa. Mr. Appiah zai maye gurbin Avram Grant wanda ya murabus bayan gasar cin kofin Afirka ta bana a Gabon. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.